Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 20. Duk da cewa Abubakar ɗin da ƙyar yake magana. Ya ce, Sagir ka sa Rahama ta kawo ma Hashim abin karyawa, saboda yana da olsa. Sagir ya ce, Rahama tana gurin Hafsa a nan asibiti. Ta je ta samu halin da take ciki ta kira ni muka kawo ta nan. Da sauri ya miƙe, mai ya same ta? Sai kuma ya ja tsaki ya koma ya kwanta. Sagir suka bari su je su yi take away. A hanya Sagir yake ba Hashim labarin abin da ya faru har suka kawo Hafsa nan. Hashim ya ce, yanda za a yi yanzu za mu samu Rahama ta ba mu duk abin da ya faru. Sagir ya ce, ka ji batu. Ko kallon inda suka ajiye abincin da suka siyo mashi bai ma yi ba. Ya damu ƙwarai. Wayar shi da ke hannun Hashim ta yi ƙara. Hashim ɗin ne ya ɗauka. Abba ne. Ya ce, tun da kuka kira mu da kuka sauka har yanzu shiru, ko lafiya? Hashim ya ce, Abba akwai matsala fa. Da sauri Abubakar ya diro da ƙarfin da bai san yana da shi ba. A hankali ya ce, kada ka faɗa mishi komai game da Hafsa please. Hashim ya ce, Abba ka ce me ba na ji? Abba ya ce, mai ya faru na ce? Kun samu wata matsala ne game da yarinyar? Hashim ya ce, Abubakar ne ba shi da lafiya yanzu haka an ba mu gado muna asibiti. Subhanallahi, mai ya same shi har haka? To likitan dai ya ce ciwon zuciya ne, zuciya ne ya ɗan kumbura, in ji Hashim. Abba ya ce, ikon Allah, insha Allahu gobe muna zuwa. Hashim ya ce, to Abba sai kun zo. Abubakar ya ce, ka ce da sauƙi, ni kam ba sai sun zo ba. Duk da haka Abba ya ce za su zo, zuciya ai ba abin wasa ba ne. Da suka gama wayar Abubakar ya ce, kai dai banza ne, wa ya faɗa maka ana faɗin ciwo? Hashim ya ce, da fa zan faɗar mishi matsalar Hafsa ne. Ka ce a'a, ba dole in faɗa mishi ciwo ba tunda ba ni da mafita, na riga dai na fara faɗa. Abubakar ya ce, ko sun zo kada ka yi musu maganar Hafsa, na san yadda zan warware matsalar. Domin in suka ji Hafsat karuwa ce to fa za su ƙara riƙe wannan al'adar da hannu biyu. Ka ga ƙoƙarina na baya ya zama banza, har 'yan gaba ba za su amfana da komai ba. Amma in mun yi shiru ko ni ban yi ba, ƙannenmu za su iya yi. Hashim ya ce shi kenan, amma ita ma za mu yi bincike. Abubakar ya kalle shi da sauri, za ku yi binciken me? Ba na son wani bincike, ni na haƙura da ita. Hashim ya ce, gama malam ba na son gardama. Yanzu ba ka ga a gadon asibiti kana ciwon so ba? Abubakar ya ce, in ji uban wa ya ce maka ciwon so ne? Ai ni tun jiya na daina son ta. Ciwon daga Allah ne, sai ka ce wani wawa zan tsaya ciwo a kan mace, kamar a fim. Fim ɗin ma na Indiya. Sagir da ke jin su ya yi dariya tare da cewa, kai da ita duk cutar so ke damun ku, don haka ku nutsu za mu yi bincike. Abubakar ya haɗa rai, kun san Allah wallahi na fasa. Hashim ya ce, har da rantsuwa? Abubakar ya yi tsaki ya kwanta. Washegari su Abba suka iso su biyar har da Dada. Amma yadda suka gan shi duk sun damu. Ba wai jikinsa ya tsananta ba ne amma yana cikin damuwa. Likita ya faɗa musu matsalar zuciya tana da girma su bi shi a hankali, kuma damuwar da yake ciki su yi ƙoƙari su kau da ita. Suka ce ba sa zaton yana cikin wata damuwa, amma za su zauna da shi. Abba da baffansa guda biyu da Dada da kuma gwaggonsu kuma surukarsa, wato Gwaggo Jami, suka sa shi gaba bayan sun gama cin abincin da Rahama ta girka musu. Suka ce ya sanar da su damuwar shi. Nuna musu ya ba komai ciwo ne kawai. Gwaggo Jami ta ce ina Hafsatun? Da sauri ya ce ta je Kaduna dama nan ai karatu ta zo. To ba mu same ta ba, amma za ta zo gobe don ban faɗa mata ba ni da lafiya ba. Hashim ya saki baki yana kallon Abubakar, amma bai ce komai ba. Sagir shi ne ya sauke su ya yi ɗawainiya da su. Su Dada gidan Rahama suka kwana, yayin da Maman Rahama ta zauna da ni. Dada ke tambayar Rahama game da halayena, wai an ce ni ƙawarta ce. Rahama ta ce tana da tabbacin ina da halaye masu kyau da biyayya. Washegari suka juya tunda yana tare da Hashim. Ni kam ban san yana asibitin ba ma. Ba na ganin kowa daga Maman Rahama sai Sagir da Rahama. Shaddad ma yana can gidan su Maman Rahama da mahaifiyarta. Hashim da Sagir sun fita sun bar Abubakar kwance, yau har kwana 3 amma bai ji son Hafsa ya girgiza daga zuciyarsa ba, sai ma son ganin halin da take ciki da yake. Tun da aka ce mishi ba ta da lafiya tana kwance a asibitin, ya ji ranshi ya kasa kwanciya. Ga shi tun da ya ce masu Sagir ba ya son jin labarinta, suka daina zancenta. Don haka bai san ko yaya jikin nata yake ba yanzu. Ya miƙe jiki babu ƙarfi ya fita. Da nas suka ci karo ya ce mata wane ɗaki ne aka kwantar da wata Hafsa. Ta nuna mishi ta wuce. Ya nufi gurin, ta windo ya tsaya yana kallon ta tana bacci. Ta rame matuƙa.
Gadonta na jikin windo, ba kowa a ɗakin. Tamkar ya shiga, a fili ya ce, "Mai yasa kika cuce ni? Mai yasa kika zama ƙazamar rijiya wanda kowane ƙazami zai jefa ƙazamar gugarsa?" Ya lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. "Ina son ki Hafsa, ban taɓa ganin abin da nake so ba irin ki." Ya juya wa windo ɗin baya. Wasu ƙananan ƙwalla masu ɗumi suka biyo gefen idon shi. "Kin cuce ni." Ya sa hannu ya share idonsa. Daidai lokacin da ya hango su Hashim, nan take ya soma tafiya don barin gurin. Sagir ya ce, "Ina ka je, ko gurin Hafsa ka je?" Tsaki ya ja, "In je in mata me? Na dai ɗan taka ne." Suka kalli juna suka yi murmushi, Sagir da Hashim. Sannan Sagir ya ce, "Abubakar, ba a yi wa so miskilanci. Ka natsu a warware komai." Hashim ya ce, "Daga gurin Rahama muke. Ta yi mana bayanin gaskiyar lamari." Abubakar ya dube shi da sauri, "Ta taɓa aure ko? Tana tsokana ta ne don na bar ta ko?" Hashim ya ce, "A'a, ba ta taɓa aure ba." Abubakar ya ja tsaki, "To ba zan saurare ku ba. In ba ta taɓa aure ba, ina ta samo yaro? A wurin karuwanci?" Ya nufi cikin ɗaki yana faɗin, "A da na tsani in ji an ce ta taɓa aure, duk da ina matuƙar son ɗanta, amma yanzu har fata nake so nake in ji an ce auren ta taɓa yi." Sagir ya yi wa Hashim alama da hannu, wai ya ƙyale shi. Ni kam dama ina da tsohon ciwona a jiki bai taso ba sai yanzu da ya ji ni a gadon asibiti. Yau in likita ya ce nan ne ciwo kaza ne, gobe sai ya ce har da kaza ma. Yau da ya shigo kuma ya gama duba ni wai za ma a sa min jini. Na buɗe ido da ƙyar, "Jini?" na faɗa a hankali. Ya ce, "Eh mana, jininki ya tsotse. Dama tun da kuka zo ba ki da isasshen jini." Maman su Rahama ta ce, "Saya za a yi ne?" Ya ce, "I to, da dai tana da wasu 'yan uwa haka sai su ba ta, inda wanda zai iya ba ta, don ba mu cika son siyan jini ba." Mama ta ce, "To bari su shigo mu ji." Bayan ya fita na ce, "Mama, wai wane ne ke ɗawainiya da ni?" Mama ta ce, "To ni dai ban sani ba, ko wane ne cikinsu oho, ni dai likitan bai taɓa kawo kaza ba, zai kawo magani. Kuma zai zo ya duba ki, don haka ban san wane ne ke ɗaukar nauyinki ba." Lokacin da Sagir suka shigo da Hashim, Mama ta ce likita ya ce sai an sa jini a jikinta. Suka ce Sagir ya yi mana bayani, an jima za mu zo a gwada jininmu. Na ce ni fa zan fi son ku bar ni in mutu. Mama ta ce ku je ku ƙyale ta, aikinta kenan zancen mutuwa, kuma na san da za ta ga mutuwa guduwa za ta yi. Su Sagir suka sa dariya. Ina so in tambaya, shin wannan ɗan uwan Abubakar dama a nan yake? In kuma tare suka zo, ina Abubakar ɗin? Ina son sanin halin da yake ciki. Ina ma wayata? Ban san cewa a fili na yi tambayar ba sai da na ji Mama ta ce wayarki tana hannun Rahama. Ta kira gurin aiki ma ta faɗa musu ma. Shiru na yi ina tunani tare da fatan ba ta ji sauran zantukan zuciyar tawa ba. Suna fita suka nufi gun Abubakar. Can kusan minti 30 likita ya shigo, ya dubi Abubakar ya ce mishi, "Ina ganin kai zuwa gobe za mu sallame ka." Ya ce, "Allah ya kai mu." Ya dubi Sagir, "Ko kuma mu je a gwada jinin ku ɗin?" Abubakar ya dube su da sauri, "Lafiya?" Hashim ya ce, "Hafsa tana buƙatar jini." Abubakar ya tsira wa Hashim ido, "Jini kuma?" Likita ya ce, "Ƙwarai kuwa." Daga nan bai sake magana ba. Ya ɗauki wayar shi yana ɗan daddannawa, amma cikin zuciyar shi a rikice take, kada fa ta mutu. Suna fita ya ga sun nufi gefen ɗibar jini da gwajinsu. Nan da nan ya nufi ɗakin da take. Bai shiga ba, ta windon ya tsaya yana leƙenta. Tana kwance amma da alama idonta biyu. Rahama tana zaune tana cin abinci. Ya yi tamkar ya shiga amma sai ya fasa. Ya fita harabar asibitin ya nemi guri ya zauna, ƙarƙashin wata bishiya. Ya saka fuskar shi cikin tafukan hannayen shi. Yanzu ya gama gane cewa soyayyarsu da Hafsa wata mai wahalar fassara ce, muhimmiya ce kuma hamshaƙiya. Ba zai taɓa daina son ta ba har abada. Mene ne mafita? Wata zuciyar ta ce, mafita kenan ka aure ta, Hashim ya faɗa a bayan shi. Abubakar ya ɗago kai, idon shi jajir. Hashim ya ce, don Allah ka sama ma kanka salama. Kana son Hafsa, ka aure ta. Abubakar ya ce, ba zan iya kwantar da hankalina ba. Ka san kuma aure da zargi ba yana ɓata aure ko? Please bar maganar auren nan, ba zan iya ba. Ya miƙe ya bar Hashim a gurin. Cikin takaicin rashin sauraron shi da Abubakar bai yi ba. Kai tsaye ofishin likita ya nufa, yana zaune kan ƙaton teburin shi yana ta haɗa wasu fayil. Ya dubi Abubakar. Ranka ya daɗe. Ya ka ƙara gyagijewa kenan? Abubakar ya zauna kan kujera ba tare da ya nemi izini ba. Ya dubi likitan. Likita, wai me ke damun yarinyar nan ne? Likita ya tattara hankalin shi gurin Abubakar. Kana nufin sista ɗinka?
Abubakar ya ce, "I." Likita ya ce, "Gaskiya ba ta da lafiya." Gaban Abubakar ya faɗi, me ke damunta? Likita ya ce, "Tana da hawan jini, ga zuciyarta ta ɗan taɓu. Typhoid ma tana da shi, don muna zaton shi ne ma ya tsotse jininta. Yanzu haka tana buƙatar jini. Muna gwada na sauran 'yan uwanka ba zai yi ba, amma da irin naka ne za ka iya ba kowa jini. Sannan mun samu jininta don da ya hau ya sauka." Abubakar ya ce, "Likita, ina so ku ɗibi jinina ku sa mata." Likita ya ce, "Kai ma ba ka da lafiya, don haka ba za mu ɗibar maka jini ba." Ya ce, "Ba ni da isasshen jinin ne?" Likita ya ce, "Kana da jini don jini." Ya ce, "To a ɗiba, saboda ko ba ku ɗiba ba zan je wani gurin su ɗiba in kawo. In ma shi kenan ya rage min zan haƙura ita ta rayu." Shiru likitan ya can ya ce, "In na ɗiba zan fasa sallamar ka gobe." Ya ce, "Dama ko ka sallame ni sai na jira ta." Likita ya ce, "Matarka ce?" Abubakar ya ce, "Ina fatan haka in Allah ya so. Sannan don Allah kada ka faɗa ma 'yan uwana ni ne zan ba da jini. Shi kuma abu na gaba, ina so ka yi mata gwajin HIV don Allah." Likita ya ce, "Insha Allahu zan yi." Ya ce, "To jinin yaushe za a ɗiba?" Likita ya ce, "Gobe ne." Ya ce, "To in Allah ya kai mu sai a ɗiba. Amma jikin nata yana sauƙi ko likita?" Ya ci gaba, "Don Allah a lurar min da ita sosai." Likita ya ce, "Tun da ka faɗa min ko ita wace ce to za a duba ta fiye da da." Ya ce, "To na gode. Game da kuɗi ba matsala. Na faɗa maka ai." Ya ce, "Na san haka." Washegari sai dai suka ga ba su gan shi ba da safe. An ɗibi leda biyu suka tace, duk da sun ce ba komai a cikinsa. Aka ba shi magunguna ya sha suka rubuta mishi wani tare kuma da ya riƙa cin abubuwan ƙara jini, tare da shan na ƙara ruwa. Hashim ya ji mamakin ganin shi sharkaf a kwance. Ba wai ciwo ba ne, a'a jikin shi a sanyaye. Ya ce, "Ina ka je tun ɗazu?" Ya kalli Hashim, "Na ɗan fita na motsa jiki, shi ne na gaji." Hashim ya ce, "Maimakon ka yi mana magana mu fita tare, har na ce ko dai ka je ka ba da jinin ne. Na tambayi likita ya ce an siyo jinin." Abubakar ya ɗaure fuska, "In ba ta jini a kan me? Ko su samu ko kada su samu ina ruwana." Hashim ya ce, "Matsalar ka kenan ƙin fahimta. Kana son yarinya har a gidan karuwai ana ɗauko mace a aure ta bare ita wannan da ƙaddara ta faɗa mata." Abubakar ya ce, "Kada ka ɗaure wa ƙarya gindi. Wannan ba ƙaddara ba ce, ita ƙaddara ma kanta mace ta kama karuwanci sannan a ce ƙaddara." Hashim ya ce, "Zan so ka aje wannan kishin ka saurara mu yi magana." Abubakar ya ce, "Amma tuni na faɗa maka ba na son ji ko?" Haushi ya kama Hashim, "Kada ka so zancenta. Amma ka iya laɓewa ka leƙa ta ko?" Abubakar ya ce, "Me zan leƙa?" Hashim ya ce, "Za ka ga kamar ban gan ka ba ko?" Ya tashi ya nufi ɗakin Hafsa. Lokacin har jinin Abubakar ya soma ɗiga a cikin nata. Al'amarin so babu ƙarya a cikin shi. Amma shi kanshi Abubakar yana al'ajabin irin son da yake ma Hafsa. Likita ya tabbatar ba ta ɗauke da cutar ƙanjamau. Domin tun da Abubakar ya ce a yi mata gwajin HIV hankalin shi ya fi da tashi. Kamar jinin take jira. Gari na wayewa ta soma samun sauƙi, har tana tashi zaune, kuma har da sallah. Mama da Rahama suna ta yi mata tsiya, dama jini kike buƙata, ga shi har kin gyare. Ita ma ta ɗan yaƙe ta ce, "Rahama, ina wayata?" Rahama ta tashi ta ɓalle jakar ta ciro wayar tana cewa, "Ke wayarki da ita da babu duk ɗaya ne." Na dube ta da alamun ƙarin bayani. Ta ce, "To tun da na tafi da wayar nan babu wanda ya kira ki." Na amsa ba tare da na ce mata uffam ba. Saƙo na samu kaina da rubutawa Abubakar Sadiq. Na so in mutu saboda na san ba zan taɓa samun ka ba. Ka yafe ni, ina so ka sani cewa ina matuƙar son ka, kuma har in koma ga Allah ba zan daina son ka ba. Don Allah kada ka manta da ni, duk lokacin da ka tuno ni ka min addu'a. Na tura masa ne zan katse saƙon ashe ya riga ya ji. A zaton shi Fati ce, don kullum za ta kira shi sau kusan huɗu banda text na kalaman so da ƙauna tare da bege. Sai dai shi bai taɓa jin haka ya burge shi ba ko a cikin ranshi. Sai dai bai taɓa nuna mata bai ji daɗi ba. Sai kusan minti 12 sannan ya karanta kusan sau uku, sannan ya yarda ita ce. Ya yi ajiyar zuciya, sauƙi ya soma samuwa kenan. Da dare ya yi ya je ya leƙa su ta windo kamar yadda ya saba duk dare in Hashim ya yi ɗan barci sai ya saci jiki ya je ya yi leƙensu. Hashim ya sha ganin su amma bai taɓa nuna masa ya san yana zuwa ba. Zaune kan sallaya ya hange ta, hannuwanta a sama hawaye na sauka a kan kumatunta. Lallai duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa. Maman Rahama tana gefe kan tabarma tana bacci. Tamkar ya shiga ya ga me take ma kuka, mene ne matsalarta, ba shi da mai ba shi amsa. Haka ya ci gaba da tsayuwa yana kallon ta har ta gama ta jingina da bango, To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.